أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي بسالي وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي أنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma da kama mu iko muka zo muka zauna a wannan waje ba dan komai saboda mu ci gaba da karatun da muke yin na faɗin darajojin Sayyidatina Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce manya-manyan malamai suka rubuta tarihin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba darajoji da abubuwan da Allah ya bata saboda matsayin da ke da kusanci da halar zatin Allah. Sau duk duniya ba da Allah ya zaba ma'ana irin iyayen Annabi ya ba su ajiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa mai mahaifi fiye da duk wani mahaifi a duniya, ya zaɓa masa mahaifiya fiye da duk wata mahaifiya. Domin kai ma an ce za ka yi aure ka zaɓi wata gari domin ka samu 'ya'ya na gari, saboda haka babu kamar su. To shine zama ma'ana za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wani littafi da ke kanta na Dole Muhammad Maulid Ahmadi, wanda malam ya kakkawo littafai da yawa inda misali ya cicciro waɗannan abubuwan, saboda shi ne muka riƙa ɗaɗɗaga littafai, ma'ana inda malam ya ɗauko abubuwan ne, saboda duk wanda ya je bincika zai ga sirorin da ake faɗi a ciki. To shi ne zama mun tsaya a inda ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, malai ke bayani akan ma'ana sura ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mimun ha'un mimun dalun kenan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malai ke cewa wa yazhar zalika fil qaddil qadim al-kufi qila wala yadkhulun nar man yastahaqu dukulaha a'azana Allahu mina illa mamsukha sura ikraman bi surati lafzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa annahu mushtaqu min ismi Allah ta'ala Mahamudu kama qala al-Hassan. To shine malai ke cewa an samu yana daga cikin wannan daraja wannan suna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake bayani akai, wanda ke da harfa manya mai guda huɗu, mimun ha'un mimun dalun. Saboda ya zama wannan suna ismu sharif suka kira shi suna maɗaukaki wanda babu kamar shi. Allah bai kira kowa da shi ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sannan ya zama wannan shi sunan ya bayyana a wani rubutu wanda yake da daɗe shekaru ɗaruruwa, wanda ke rubutun mutanen ƙasar Kufa, ma'ana da irin wannan rubutun aka rubuta wannan suna na Muhammad. Sannan an ce ba wanda zai shiga wuta wanda yake da wannan su, ba wanda zai shiga wuta wanda wuta ta wajaba a gare shi. Duk wanda ya aiki irin da wannan wuta to ba zai shiga wuta da wannan siffa ta Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. A azan Allah mina, Allah ka tsare mu kada mu wani aiki wanda aiki zai ja mu shiga wuta. Allah in ma mun yi wanda mu sani ba, Allah ka yi da mutu ba, Allah ka tsare mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama an ce dama kan dan adam mimun ne, ha'un kuma kirjinsa ne. Wasu kuma sun fasara ha'un ɗin nan kuma a ma'ana ha'un misali kirjinsa ne, wasu sun ce a hannayensa ne, ma'ana mimun ɗin nan cikinsa ne, dalin kuma ƙahonsa ne. To wannan sufa ba wanda zai shiga wuta da sufar Muhammadu illa mamsuka sura, har sai an shafe wannan sura din. Saboda wannan sura ta Muhammadu ba wanda shiga wuta da ita sai an shafe, domin Allah ba zai kona sunan ma'ana wanda zai je da siffa ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wace ce A cikin matan duniya gaba ɗaya, ko waye a cikin halitta Allah a cikin mutane ya samu wannan daraja, wannan ɗan shi gaba da duk surorin halittu na ɗan adam irin sura sani. Sannan kuma saboda girman suna darajar sunan, Allah ba zai kona wannan mai sunan ba, sai ya mai da siffar kamar irin jaki ko alade ko wani abu haka dai, wani abu siffa da ba amma zai kona da wannan sunan ta ɗan adam ba mai siffar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wace ta samu wannan darajar? Ba wacce ta samu wannan. To wannan wanda ke da wannan daraja, wacce ta bai shi ita sai da ta Amina, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ke da wannan babban daraja. To dan ta ne mai wannan babban daraja, sadaka babu kamata. Sai an shafe sura Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai wannan sura ta ce Adami mai sifar Muhammadu, miyun ha miyun dalin nan kansa, cikin sa, ma'ana kawo sanansa, tukunna a mai shi wata sifa ta wata dabba ta tukunna a kona shi. Yace asala ce a garu alaihi lindubuwati khatimun min Allah min nurin yaluhu wa yashhadu wa damma ilahu ismun nabi ila ismihi idza qala fil kamsil mu'zinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismi liyujlahu wa zul arshi Muhammad wa hadha Muhammad. Hassan a cikin mawaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su gaba ɗaya, mawaƙa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabaqatul qurun, ma'ana na karnuka da suka wuce, da kuma cikin ma'ana waɗanda za a yi sha'irai wanda har tashin alƙiyama nan gaba wasu za a haife zama sha'iran Annabi. Ma'ana akwai irin su Alfazazi, su sha'irai ne wanda suka rubuta waƙa a takarda, to su ma suna cikin irin su Shehu Ibrahim suka rubuta diwani, irin su ma'ana manya-manyan malamai irin su mai wanda rubuta Badamasi, da wanda suka irin su Wutiriya, da wanda suka yi dada, duk gashi na dai littafai da aka yi irin wanda suka irin kaman Hamziya, ma'ana Imam Busiri da Albuda, ga su ne dukkan littafai na waƙa, Allah kaɗai san adadin su. Yanzu ba kuma a zamanin akwai masu irin rubuta kasidu da yawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan mawaƙa su ma duk suna tuta Hassani. To shine hatta ne ke so zai yabo wasu abubuwa na Annabi, ma'ana akwai wani hatimi na tambari wanda yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ko zai yabi ma'ana sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu, sannan ko zai yabi cewa matsayin sunan da Allah ya hada sunan shi da nashi, ma'ana to shine sai ya fara da hatimin annabta. To shi hatimin annabta dama a bayan makaranta cewa lokacin da Allah ya ce Jibril ya sauka, ma'ana a buga mai tambarin annabta a baya aka buga, sannan kuma aka yi zane a cikin sa, ma'ana abin da aka zana la ilaha illallah, to shi ba sa abin da ke nufi kenan. To ya ce wannan hatimin nan nubuwa wanda ke a abin din annabi a tsaki a rubuta Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kamar da makanta a baya. To saboda haka duk wani abu da a rubuta a baya ko a rubuta wani rubutu haka, malamai da suna sifa da suran rubuta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku gashin dai Allahu alam. To shi na sanar kisa wannan hatimin ma'ana wanda ke ban annabi to abin yabo ne, ma'ana ba a taba samu wani hatimi mai girma a kansa ba. Dama a bayan makanta a zoben Annabi Sulaimanu akwai sunan manzon Allah rubuta la ilaha illallah, a zoben Annabi Nuhu a safina Annabi Nuhu jirgin ruwansa a gefe a rubuta la ilaha illallah, ma'ana duk inda Allah ya ce sunan ma'ana to shine Husar zai ba. Sai kita wannan hatimin da ke bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wannan sunan wanda aka rubuta la ilaha Muhammad aka rubuta da kuma rubuta aka rubuta, sai ce wannan hatimin da aka ba mai Allah ne, ma'ana ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam aka buga wannan hatimin. Sannan kuma wannan hatimin yana da haske, hasken da ke tsakiya wannan sunan da ke tsakiyar hatimin an rubuta Muhammadu. To wannan Muhammadin ma'ana wani haske ne ke tashi, wani haske ne ke tashi na walƙawa a wannan sunan, ma'ana suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar wannan hatimin nashi na tamma na baya. To an ce shi Hassan ya nemi ganin wannan hatimin ma wasu na ce an bashi ya gani. To saboda shi Hassan da ka je Madina a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga rauda daga haka akwai ruwan yana an sa agoguna, to an ce gidan Hassan ne aka hada gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi mawaki ne Hassan. Sannan kuma malaika Jibril ya zo da wasu baituka akan shi Hassan ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi su duk wasu mawaka. Sannan kuma shi Hassanu yana daraja wajen Allah, ma'ana saboda duk wasu mawaka da suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su. Sannan kuma shi za a ba tuta ya ja sha'iri zuwa aljanna. Saboda haka to sai ya zama wannan hasken hatimin yana tashi, haske yana haskawa yana warkawa. Sannan kuma Hassan ya ce ana ganin wannan duk in haske ya tashi na Annabi yana tashi kowa, saboda haka ana gani. Sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah haɗa sunan shi da nashi ne, ma'ana Allah haɗa sunan shi da nashi, ma'ana ya raba sunansa da sunan Annabi. Idan ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Duk wanda zai shiga musulunci idan ya ce ya shaida babu wani abu la ilaha illallah sai ya shiru, to kamar ya je ƙasa ce ta dama ya shiga fada Allah. Idan ce bai ce Muhammadu Rasulullah ba sai a sa a jiho shi, sai dai kuma ba shi ƙofa ba. Kamar ka buɗe ƙofa zaka shiga, idan abin da ake so a faɗa guda biyu ne, idan ka faɗa baka faɗa ba sai ƙofar ta rufe ta wurgo ka ba kawai. Suna ka ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi salmi kafa Idan ka ce Muhammad Rasulullah, to shine ce Allah ya hada sunan shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba sunan shi da sunan manzon Allah. Saboda haka idan ka ce la ilaha sai ka ce Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine certificate din shiga aljanna. Sannan kuma shine wannan certificate na shiga mana addinin musulunci. Sai ya ce idan mai kiran sallah ta asuba ya zo, idan ya ce ashhadu Allah la shaida, sai ya ce kuma ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Idan ya sallah azhar, idan ya shaida cewa ashhadu, sai ya ce ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Idan ya sallah asar, ya ce ashhadu Allah, sai ya ce ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Idan ya zo magriba, haka kullum mai kiran sallah kullum sai ya tabbatar da cewa ya tabbata ya kira cewa lalle annabi sadaka dan ake daga Allah, kullum mai kiran sallah. To wanda ko ya rayu yana cikin ladan shi, Allah kaɗai san matsayin shi a wajen Allah. Saboda kullum sai ya tabbatar da wani abu wanda kowane mutum ake so ya kira ya tabbata a cikin zuciyarsa. Saboda haka shi na sana ke yaban, yana yaban wannan hatimi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma haske da ke tashi, wani haske daga Ubangiji wanda kowa daga hasken, da kuma wannan mai kiran sallah shi ma ya tabbata a wurare biyar. Sannan kuma ya ce Allah ya tsago mana sunan shi daga mana ya tsago sunan mana harafin annabi da irin ada, mana ya tsaga daga cikin harfansa zuwa harfin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana harfin Allahu guda huɗu ne, alif lam lam ha'u, mimun kuma mimun ha'u ma, mana Allahu ma'ana harafi huɗu ne, Muhammadu harafi huɗu ne. To shin Allah ya tsago sunan daga cikin sunan harfansa, ma'ana harfa suka daidai da Allahu da Muhammadu. Allah ya wannan ne ba dan ko sai da girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ya zama mai girma a cikin halitta. Yanzu ko babu mutum mai girma a cikin halitta kamar sa. Sai ce wannan babu cin al'arshi wanda ke shine abun godiya, shine Allah, sunan Allah sadaka shine ɗauki sunan ba manzo Allah sallallahu. Sadaka wannan abun godiya shine wazul arshi Mahmud, wannan abun wanda ke wanda ya halicci al'arshi, ma'ana shine abun godiya. Shi kuma wannan babban bawa wanda duk a cikin bayan Allah ba kamar sa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine aka buga wannan hatimin. To ya ce wannan hatimin abun yabo ne babu kamar sa. Saboda Muhammad ya tsakiya da duk rubutun aka kamar da suke ci rubuta la ilaha illallah wa da shi inda je to Allahu alam, ma'ana ko ma menene da nan sunan da ke tsakiyar Muhammad ya ba kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Warawa Ibn Asakir an Ka'ab al-Ahbar anna Adama qala li ibni Shisin alaiha salam, ay ya bunayya anta khalifati min ba'di fa kuzha bi ibarati taqwa wal urwati al-wusqa wa kullama zakarta Allah fadhkuru ila janbi ismu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa inni ra'aytu ismu maktuban ala saqil arshi wa dibtu samawati falam ara fiha mawdiyan illa wa ra'aytu ismu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maktuban alaihi wa laqad ra'aytu ismu Muhammadin maktuban ala nuhuril huril in wa ala waraqi qasab al ajabil janna. To shine Ibn Asakir ya rawaito, babban malamin nan na tarihi wanda ya tarihin Damascus, ma'ana yana da ya littafin, ma'ana wannan littafin yana da majalladi 80. Saboda haka wannan littafi ya kawo tarihi da yawa. To a ciki ya rawaito cewa an Ka'ab al-Ahbar, cewa Ka'ab al-Ahbar ya rawaito cewa lalle Annabi Adamu ya faɗa ma ɗan shi, ya faɗa ma ɗansa, ma'ana Shisin, Annabi Shisu alaihi salam, ya ce ya kai ɗana, kai ne fa halifa ta idan na ta koma zuwa ga Allah. Ya kai ɗana, kai ne khalifa ta na koma zuwa ga Allah bayana. Saboda haka ina so in baka wani abu ka riƙe shi. Saboda haka ka riƙe wannan matsayi babba, wannan matsayi ne Allah ya ba mu babba, ma'ana wannan alƙawari Allah ya ba mu ajiya babba. To ka riƙe wannan, ka ji tsoron Allah, kar ka tuwatar da wannan ajiya da za a ba mu. Ka ji tsoron Allah, wannan ajiya da Allah ya ba mu lalle ka girmama ta, saboda muna da girma Allah ta'ala ya ba mu wannan, ma'ana za a ba su ajiya hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ina ga kuma Sayyidina Abdullahi, ina ga kuma Sayyidatina Amina da aka ba su ajiya. Farko Annabi Adam aka fara ba shi ajiya, yake ga dan uwansa fa, yana ga masa, yana karsa lalle lalle ka ji tsoron Allah, kar ka tawace sunan manzon Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka tawace sunan manzon Allah, ka ji tsoron Allah, ka riƙe ajiya wannan Allah da Allah baka sunan manzon Allah, ka ji tsoron Allah, abin da ke cewa ka ji tsoron Allah, kada ma'ana abin da ke nufi kada ji samo mata wadda take ma'ana wadda take ba mutum ne kirki ba, domin in ya je samo ta za ta fa'a wannan wata kirki ba. Kuma ana so a ba da ajiya a tsatsa su da asiya da salaka, ya samu baiwa Allah wacce Allah yake wacce ke fusanci Allah, ya samu tsarkakakken mata, ma'ana wanda za a ji haske tsarkaki a cikin su, shine ke tsoron Allah. Sannan kuma na farko saboda girman sunan manzo Allah sallam, sannan dan da za a haifa ta za a tsatsan shi lalle a so shi sosai saboda na hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a mai tarbiyya sosai saboda hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba duka ba zagi, a girmama shi, saboda in aka girmama shi kamar an girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsatso ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To saboda shi ne annaba da muke ga madan shi, lalle ya kai dana ka riƙe wannan, ka tsoron Allah, ka riƙe wannan babban wajen Allah ba wanda tsoka. Sannan kuma wal urwatul wuska, wannan fa igiya ce wanda ke mai ƙarfi. Domin wannan igiya ko Allah ba tun ka zuwan ta ma gashi annaba da Allah ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an, lalle ku riƙe igiya Allah. Igiya Allah nan shine annabi Muhammad. Saboda igiya Allah nan shine musulunci, igiya Allah nan shine alqur'ani, igiya Allah. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yake da wannan. Saboda shine sai zama cewa wannan igiya babba ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kowa ita zai riƙe ita zuwa wajen Allah. Shine annaba da ke gama ce ya kai shi su ka riƙe wannan. To wannan fa duk ana tanadi, ana ma sayyidina Abdullahi da sayyidina Amina tanadi, ana ajiye musu wannan babban luluyi, wannan luluyi mai girma, wannan luluyi wanda ya kutu ne, gol ne shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa a cikin salatin jawhara ya ce Allahumma salli wa sallim ala dala'atil haqqi bil haqqi. Allah kai tsira da aminci, Allah ƙara kusanci a bisa Allah hudo gaskiya da gaskiya, wanda ke kanzal azami, taska ne mafi girma wanda komai wani asirin Allah na cikin wannan taska. Wacce taska? Shine annabi Muhammadu. Ba na kanzal azami, wannan taska ce mafi girma, dukkan wani ilimi da wani kusanci da daraja da gima yana cikin wannan luli, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu kansa. Sai ce domin wannan luli ifara tika minka ilaika, ma'ana kyauta ce daga gare ka zuwa gare ka. Ihadatin nuru masan, wanda haske ya kewa annabi Muhammad har yanzu duniya ta ba wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haske ya kewa shi, ba wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu da Shehu Ibrahim lam ya arif, ba wanda ya san annabi sai Allah. Saboda Allah kaɗai san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu kan annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine yake ga masa wannan. To can kuma ya ce Allahumma salli wa ala ainar rahmat rabbanati, Allah ya kira su amsa ainihin rahamar ubangiji. Waye rahamar ubangiji? Shi annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil wal yaqutatul mutahaqiqa, da wannan yaqutu na gaskiya. Wal yaqutu wa yaqutu afada Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce bai mata ka annahun yaqutu ma shine yaqutu gaskiya. Duk wani yaqutu, duk wani waye, duk wani murjani, duk jabu ne. Yaqutu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afada Allah, babu kamar sa. To sai aka shine yake cewa kai riko da wannan lu'lu'i da Allah ta'ala zai ba ajiya. Wannan ka riƙe. Sura kai ma ko za ka yi faɗa kai mai wasiya lalle ya riƙe shi ma ya riƙe, ma'ana cewa wasiya wasiya har zuwa aje akai masu abin, ma'ana wanda suke da abin, wanda aje aka baku aure aka baku masu abin shine sayyidina Abdullahi sayyidina Amina za a ba da. To shi me zai faru? Shine zama sai zama sai ya ce shi faɗa shi su ya kai shi su wa kullama zakatullah, lalle fa duk sanda zaka tuna ubangiji, duk sanda zaka tuna ubangiji, fa zaku ila jami'i isma ka tuna a tsaka akwai sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ta ganka. Wa kullama zakatullah, duk lokacin da zaka ambaci Allah ka kira Allah, ka fita kana tasbihi kiran Allah, to fa zakur ila jami'a, kai kiro sunan manzon Allah, kai ta cewa Muhammad Muhammad, ma'ana ka kira sunan. Ko kuma a duk lokacin da zaka ce la ilaha illallah, to ka hada da Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya zama da shi tasbihin ka. Annabi da yake gaba shi su lalle ka riƙe duk sanda ka tuna Allah, duk sanda ka tuna Allah to ka tuna da annabi, duk sanda ka bace Allah ka ambaci annabi. Saboda duk sanda ka tuno da gima ka to akwai abin da za a je a abin ɗinka. Sai ce ka tuna, bari in gaya ma wannan kakai wasa. Fa inni ra'aitu ismuhu, wannan wanda za a baka aji hasken sa, wallahi na ga sunansa maktuba a rubuta ala saqil ashi, a jikin maƙyangyamar al'ashi, ma'ana dukkan wata kafa ta gado a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah, dukkan wani abuwa da aka yi mai wani ado a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ma'ana duk irin kira da Allah ya mai al'ashi da mutum da a ce a gado ne, to duk irin da aka kira shi a jikin komai na kiran a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yace ka ba hankali, Allah zai ɗauki wani haske sa a tsatsanka, hasken annabi ne, sannan ka nemi mace ta gari, sannan kai ma ka fa kai mai ajiya za a ajiye, idan shi bai aure za a sa, za a yi ta sa hasken annabi daga wannan sa wannan har masu abin su zo. Allah ya tana masa sayyidina Abdullahi sayyidina Amina, wana su ne wanda za su ɗau sunan gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan wanda gaba ɗaya nasu aka mama ajiya sun fi kowa daraja a cikin halitta, sun fi kowa daraja a cikin halitta. Domin lokaci aka yi ba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi da kanshi ce man ra'ani fil mana fasada fil iqat, kowa addu'a ke ga annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci, su da san ya gashi. To in Allah da ko munan aiki kake albarkaci wani gar kai ba za ka mutu ban Allah sai ka koma aiki kyakkyawa, kamar da hadisi ya zo ɗin nan, sai ya rage saura zira'i, za ka yi aiki kyakkyawa, sadaka sai ka shiga aljanna, sai za ka samu wannan. Sai zan fa ya amal bi amal ahli nar, sadaka yake aiki irin aiki na misali kai aiki irin na aljanna, fa ya amal bi amal ahli jannati, kai aiki irin na aljanna, to sai ka shiga aljanna. To sadaka me zai faru? Sai zama annabi ya ce duk wanda ya gani a bacci ana sa ran zai gani Ma'ana in Allah ya shi zai gani za ta shi kiyama, ni zan cece shi a wajen Allah. To saboda haka dukkan wani hadisi ko da musulmi a duniya an san samu ne ko bilan Allah ya a ce kowa maga manzon Allah a cikin bacci, wasu da wasu na ta gani. To saboda haka shikenan an rabauta, insha Allah an rabauta. To me zai faru? Za ta shi kiyama Allah da annabi zai cece ka. To wannan sirri na gani na ru'ya na wanda manzon Allah ya faɗa da baki a cikin hadisi, to duk halitta Allah ba wanda ya riga samu wannan sirri sai da ta Amina mafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ta haife shi duk halitta ba wanda ya fara ganin annabi Muhammad sai shi ta ɗauke shi, idan ta fara tozale da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wannan sirrin na ru'ya na gani na wannan hasken ta ita ta fara ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu kamata idan ta shi ya fara ganin idan wanda aka ce duk wanda ya gaishe a duniya zai gaishe ya tashi kiyama ko zai cece shi. Saboda sai da Amina, sai da ta Amina wannan sirri na wannan hadisi ita ta riƙe shi gaba ɗaya, ita ta ɗauke wannan sirrin gaba ɗaya, ita ta bar kowa ganin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda babu kamata. To shi yasa annabi Adam yake ce ba shi su lalle ka riƙe wannan, yana tsota shi, ka ba hankali ka riƙe shi. Ni wannan sunan wannan wanda aka ba mu ajiya nan na ga sunan shi a rubuce a jikin maƙyanƙyawan alashi. Sai annabi da yake ce ma shi wa dibtu samawati, duk na kewaye saman nan, na kewaye sama ta ɗaya, na kewaye sama ta biyu, na kewaye sama ta uku, na kewaye sama ta huɗu, na kewaye sama ta biyar, na kewaye sama ta har zuwa sama ta bakwai. Ya kai ɗana shi su bari in gaya ma falam arafiya maudi'an, duk abin da ido na gani na wurare daban-daban daban, sai na ga an yi rubutu, sai na ga an yi rubutu, sai na ga an yi rubutu, sai na ga to me aka rubuta, me aka rubuta? Sai ce sai ya ga wajen illa wa ra'ayt ismu Muhammad, sai na ga an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka riƙe wannan alƙawari, Allah zai sanya hasken annabi Muhammadu a cikin tsatsanka. Kafin masu abin ajiya ce ake wannan ya karɓa, kafin masu abin ya zo aro ake ba mu, aro ne aka baka, masu abin suna can ƙarshe, shi da sayyidina Abdullah sai da ta Amina, suna ka babu kamar saboda ka ba hankali yake ga masa. Sai ce ya kai dana shi su, ina ma sun ce lalle ka riƙe amana ta sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lalle ka riƙe amana ta sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan haske da za a baka ajiya na annabi Muhammadu, lalle da kai da matar kai mata wasici, lalle dan da kuka haifa ma'ana ku girmama shi, ma'ana ku yi mai reno mai kyau, ku tsaya ku mai tarbiya mai kyau, shi ma kai masa wasici cewa lalle lalle cewa ya riƙe wannan abun, shi ma ka ce ma ɗansa wasici lalle riƙe wannan ajiya ce aka ba mu, har Allah ba waɗanda za a fitar da wannan abu. Sai ce saboda haka wala qadar ayat ism Muhammad, haƙiƙa na ga sunan Muhammadu maktuban, ya ce wurin gama na ya kashe su wannan wanda aka ba mu ajiyar hasken shi annabi Muhammadu, na ga sunansa ala nuhurul in, kamar da mai munuzatul majalis ya fassara shi biyu, ya ce abin da ya fassara mai nuzatul majalis yake cewa wannan an rubuta, ya ce ya ga an rubuta sunan annabi Muhammadu a goshi hurul in. Sannan mai nuzatul majalis ya ce an rubuta a goshin wannan, sannan kuma an rubuta a tsakanin ƙirjin su zuwa wuyan su, kamar an musu, tunda su mata ne, an yi musu sarƙa da shi da ado na a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan kuma ya ga an rubuta cewa la ilaha muhammadur rasulullah, an sako ya yi mana kamar sarƙa irin ta mata irin ado. To ma shi zai dinga wal wal yana walƙiya irin kamar dama shi na ado mata dama in aka sa zinariya ai haka take walwal. To bare hasken annabi Muhammadu, ai zinariya duhu ce baka shi akan hasken annabi Muhammadu. To shi ne aka yi musu tsakanin wuyarsu da ƙirjin su ala da sadaka an sa musu kuma an rubuta a goshin su, haka mai nuzata majalisa ba da. Sadaka ya kashi su, ka ji girman wannan abun, wannan suna, wannan haske mai wani aka ba mu sadaka ka riƙe shi. Sadaka ya kai dada ka riƙe wannan amana, ka ce ma ɗanka ya riƙe shi, ma wancan ya riƙe shi, ma wancan ya riƙe, har zuwa iyayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dama nasu aka aje. Saboda annabi shi yake wannan. To ina ga kuma ma'ana sai na Abdullahi da Allah ya sanya hasken goshin, ya sa haske a goshinsa, sai hayuwa bin dawo sai ya masa kashi da sauransu kafin mu zo wajen. Saboda haka ita kuma aka sa hasken a tsananta. To saboda haka ya kake ganin duk duniya a cikin halitta akwai wanda ya kai san wannan dan? Saboda haka shi ya san ba shi saboda dina mahaifin shi ya yi wafati, to ba wanda ya bi sai shi. Saboda haka ko cikin gama ta kana zaka kana jin daɗi, Allah zai baka ɗaya cikin ma'ana al'umma annabi. Ba dan ko ba, saboda ai wasu ma sai da suka tsufa aka ba su. Saboda haka wasu ma har su mutu ba su musawa, amma kai Allah sa gashi an samu cikin gode ma Allah.
Ka duba Annabi Ibrahim fa yake gode ma Allah ya biya fa yake ce alhamdulillah allazi wahaba li alal kibar Isma'il wa Ishaq. Allah na gode ma, Allah na gode ma, Allah na gode ma da ka bani Annabi Isma'il Ishaq. Ma'ana ai guda muke godiya, amma kai an baka wajen takwas ka ce sun yawa, wai kai ala dole sai ka daina haihuwa. To ta ina? Annabi Allah ne ba fattabi millati Ibrahim hanifa, aka bashi ai guda yana gode ma Allah, yana girma su da girman dan adam, amma kai gagas kaman arha. To da azaba da ba a haihuwa, wani ma sai wani bai faɗin zai ba ko biyu, amma yanzu al'umma annabi ne Allah yake sa al'umma annabi domin fa dukkan al'umma yawa a duniya, shi yasa ake ta zuwan saboda yanzu suna nan zuwa da an kera gangan jikin kawai sai su dinga durowa. Saboda mutane suna nan zuwa da yawa al'umma annabi, sai ake al'umma ta annabi ta kowa, shi yasa ake ta haihuwa wata tara da an yi aure ga an haihu. To wannan godiya zai ma Allah, domin annabi ya ce ku yi aure, Allah ya ce fanki ma dawo da kuma sai masana wasu da sauran ba biyu ko uku huɗu. So da annabi ya ce me abin da saka halatta mana mata wurin so da mu yi so da a haihu da yawa domin a samu al'umma da yawa. Kaga yanzu an fi ba da haihu akan da. To so da haka yake gaba shi su ni na ga an rubuta a cikin goshin ƴan matan hurɗe ne, sannan kuma daga nan su an rubuta a jiki kamar sarƙa. Saboda haka ya ce ya kai ɗaya na shi su lalle ka riƙe ka kula da wannan haske da aka ba ajiya na sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin iyayen shi sai na Abdullahi sai na Abdullahi su ne za a ba. Saboda haka lalle ka kiyaye. Sannan ya ce kuma ka sani, sannan kuma na gani wa ala waraqi qasab ajamil janna, sannan na gani ma'ana a jikin wani ganye a cikin gilas gilas na gidan aljanna, ma'ana na ga wani ganye a cikin gilas gilas a rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kaman kwayaye haka yanzu kawai ka hango a cikin gilas ɗin a rubuta la ilaha muhammadu rasulullah. To dukka ma'ana kaddara dai ma'ana gilas gilas ko fitilu fitin ya aje na ga rubuta la ilaha muhammadu rasulullah. Ya kashi su ka san wannan ba ƙaramin abu ne, ka girma wannan suna na Muhammadu wanda yake tsazanka. Wa ala ra'asi shajaratul duba, haka a ganyen bishiyoyin da ke cikin aljanna akwai ƙananan bishiyoyi, akwai katuwa bishiya da aka samar shajaratul duba. Saboda a cikin ganyenta gaba ɗaya ita ma na ga an rubuta la ilaha illa wa a duk ganyen wannan bishiyar ko mun girmanta. Saboda ya kai shi su ka girmama sunan Annabi Muhammadu, lalle ka saboda lalle ka tsare ka girmama wannan ajiya da aka baka a cikin tsanka na sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai shi su. To sannan kuma Annabi Adam yake ce masa ka sani wa ala wani isatul muta, akwai wata bishiya a siratul muta bata ta iya. To wannan bishiyar ita ma duk ganyayyakinta nan akwai ganyen rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya kai shi su lalle ka riƙe wannan amana da wannan suna da aka maka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tsatsanka na haske kafin ya fita wajen sayyidina Abdullahi da sayyidina Amina. Sannan wa ala atrafil hujubi wa baina ayunil malaikati, ya ce ya kai shi su dana ka sani fa lokacin da ake yawo ne a saman nan, saboda haka lokacin da na bi san mai, saboda haka a gefen hujubai na ga kowane hujubi an rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, mana a kowane hujubi. Kafin lalle ka riƙe wannan amana da Allah ya baka ta sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin a kai ma sai da na Abdullahi sai na Amina, don babu ma wanda suka yi daraja a cikin halitta, domin su ne suka haifi Annabi Muhammadu. Sannan ce wa baina ayyuka, sannan a tsakankanin idan dana mala'iku shi ma kowane mala'ika na rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah goshin sa. Ya kai shi su lalle ka riƙe wannan amana ta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka baka a tsanka kafin Ubangiji, ma'ana da aka baka ajiya kafin a kai ma waɗanda sunan nasu ne, shine sayyidina Abdullahi da sayyidina Amina, duk a halitta babu kamar su, domin su ne suka haifi Annabi Muhammadu. Fa aka sir zikirahu, ya kai dana shi su ka yawaita ambatan wannan Annabi Muhammadu, ka yawaita wannan suna Muhammadu, ka yawaita karanta wannan suna Muhammadu Rasulullah, ma'ana kai ta cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu, ma'ana kai ta tasbihi da wannan ism don ƙara samun kusanci da Allah. Domin wannan suna ne mai girma. Sai Annabi Adam yake cewa fa innal malaikati, domin mala'iku ma duk inda aka yi mala'iku nan gari gidan aljanna, ma'ana tazakuru suna ambatan wannan Annabi Muhammadu Muhammadin Rasulullah fi kulli sa'ata, a dukkan sa'a. Ma'ana tasbihin mala'iku shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shine tasbihin mala'iku. Ya kai dana shi su lalle ka riƙe wannan girman wannan ismi na Annabi Muhammad aka baka, aka ba mu ajiya kafin a kai ma waɗanda nasu ne sai na Abdullahi sai na Amina, suna ka duk duniya ba iya da suka yi daraja domin su da suka haifa Annabi Muhammadu.